Baba Suda, Sarkin Labari.
Rana fa tana yin rana ana buga zafi, don ko a ma'aunin Celsius ma masana sun ce wata ran tana haura 40.
Zance ne wallahi, ƙarya suke yi, ai ya fi digiri 1000 wallahi.
To ga ranar ana bugawa, ga kuma azumin kwanaki 10n farkon watan Zulhajji, har da ranar Arfa.
In dai ana wannan ranar, a ni ba zan yi azumi ba, Allah baya gani.
To wani dai ya ce shi a baya ma baya yi, amma bana ma zai fara duk da zafin ranar.
Guda 10 za mu iya yin Allah ya.
To su kuma wasu suna ganin takurawa kai ne, kuma baya cikin koyarwar addini, ai babu tsawwalawa a cikinsa.
Allah Ubangiji ya sauƙaƙa mana shi, don haka musulmi zai samu wannan sauƙin.
To shin yanzu ya za a yi kenan, kau da kai za a yi gabarin zafin ranar ai azumin saboda zai fi lada? Ko kuwa dai tun da ba na wajibi ba ne shi kenan, za mu ji me malamai za su ce a kan batun. Shi kuwa wani mai tallan mangwaro ya yi karo da maƙudan kuɗi dami-dami, yana cigiyar don Allah mai su ya zo ya karɓa.
Ni yanzu fata na Ubangiji Allah kawo mai kuɗin nan a bashi kuɗinsa.
Allah sarki, kai ka ji bawan Allah, ga kuɗi maƙudai amma ya ce shi na mangwaransa yake so.
Eh, na fi son su saboda hankali na fi kwantawa da su.
Huɗubar Juma'a ta yau kuma ita ma ta magana ne akan kwanaki 10n farkon watan Zulhajjin.
Allah yana rantsuwa da wannan darare guda 10.
To ta kuma taɓo zancen zafin ranar maliman yana cikin inuwar masallaci ga fanka, wani ma AC ce, yi ta jan doguwar huɗuba yana ƙira'a. Su kuma mutane suna cikin zafin rana tana ta faman makarsu.
Ni bana daga cikin wannan, manzo Allah damun a cikin wasiyarsa.
To su waɗanda suke irin hakan yaya kenan, ku dai kawai, ku ɗan jira mu kaɗan, yanzu za mu dawo. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka. Amma dai gabanin mu nitsa cikin shirin, ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano, Karota, ta miƙa hukumar Hisba katan ɗin barasa guda 349 da ta kama a wurare daban-daban na jihar. A hannu guda kuma, hukumar Hisba ta jihar Katsina ta raba kayan ɗaki da kayan abinci ga amaren da gwamnatin jihar ta yi wa auren gata a Funtuwa. Zainab Abdulkadir Shu'aibu daga sashin labarai.
To yanzu kuma sai jakada Nasir Khalid Abubakar da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya kalli batun wahalar ruwa a ƙwaryar birnin Kano da kewaye.
To bari mu fara da ra'ayin Munkaila Musa Munkaila da ya ce su da Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen wannan matsala baki ɗaya. Ɗahiru Abubakar Barkun cewa ya yi su da tabbas ana fama da rashin ruwa a wasu unguwannin. Wasila Kabir Gana ki ra'ayin kema kika ce assalam, wallahi muna fama da rashin ruwa a unguwarmu in ba a kawo ta ba. Ra'ayin Yakuba Jamil Umar Barkun cewa ya wannan gaskiya ne su da. A ra'ayin Mansur Sani unguwar Taiki cewa ya suda mu a Ƙaraye ga ruwan kamar zai ci gari amma an kasa sarrafa mana shi. Mu je ga ra'ayin Saliha Awwal Garko da ta ce abin dai sai godiyar Allah, da fatan Allah ya kawo mana sauƙi. Mu karkare da saƙon Hassan Yahaya Durmawa Bebeji da ya ce to mu dai a nan Durmawa Bebeji sai godiya, muna da ruwa amma wani lokutan da bazara muna cikin wani yanayi.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda ake zuba zafin rana iya rana mai zafin Gaske ita ma take ta ibada tana bautar Allah. Ga kuma su ma mutane za su yi tasu ibadar ta azumin goman farkon watan Zulhajji, har da ranar Arafa a haɗe. Ibadar da ke kankare zunuban shekarar da ta gabata har da ma wacce za ta zo. Baya ga ɗimbin lada da tarin falala iri-iri, to amma fa sai dai shin yanzu bikin magaji zai hana na magajiya ne ko kuwa dai dubbiyin za a yi a tare kowa ya tasa ibadar? Mutane suna azuminsu, ita ma kuma ranar tana zafin nata, wanda su masana suka ce ko a ma'aunin Celsius ma wataran zafin ranar yana haura 40.
Zance ne wallahi, ƙarya suke yi, ai ya fi digiri 1000 wallahi. Wallahi tallahi ina gaya maka, ranar da ake a garin nan na birnin Kano, billahi lazi ya fi digiri 100.
Ga azumi kuma yana zuwa na goman farkon watan Zulhajji har da azumin Arfa a ciki.
Eh, a ni wannan kuma Ubangiji Allah ya bamu ikon yi, na Arfa nake yi.
Sauran taran fa?
Wannan dai kam to sai dai manya-manyan abunan tukunna.
Uban da ku?
A'a, mu dai na Arfa muke yi.
In dai ana wannan ranar, a ni ba zan iya azumi ba, Allah baya gani.
Ladan fa?
Wallahi na haƙura, ai ba sai dole ne ka samu komai ba, amma dai biyun nan ba zai haɗu ba waje na.
To shi ranar Arfa komai ranar da ake za ka yi?
Ba fa komai ranar da ake ba, in rana ta buɗe kamar yau wallahi ba zan ba.
Eh to ai ko yaya aka yi yafi a ce ba a yi ba, zan yi dai guda ɗaya amma ba 10 ba.
To wani dai ya ce shi a baya ma baya yi, amma don haka duk da ana zafin ranar bana ma zai fara.
Ina sa rai za mu iya yin Allah ya.
Guda nawa?
Guda 10. Ina da ƙarfin gwiwa zan iya yin 10 insha Allah.
To wasu dai suna ganin takurawa kai ne kuma baya cikin koyarwar addini, ai babu tsawwalawa a cikinsa.
Allah Ubangiji ya sauƙaƙa mana shi, don haka musulmi zai samu wannan sauƙin. Baya ɗora abun da rai ba ta ɗauka, sai mu haƙura mai na arfar yanzu tunda zafin ya kai yanayi.
Akwai lada fa.
Duk abin da kake da niyya ai ka samu ladansa.
To shin yanzu za a kau da kai ga zafin ranar ai azumin saboda zai fi ladan ko kuwa dai tunda ba na wajibi ba ne shi kenan? Bari mu ji me malamai za su ce a kan batun ta bakin babban limamin masallacin Juma'a na marigayi Umar Sa'idu Tudun Wada, Malam Dr. Abdullahi Jibril Ahmad.
Shi azumi na Ramadan ma idan ya zo da matsala da wahala ta hanyar cutuwa ko dukiya ko lafiya, ai Allah ya rangwanta mana. Wannan kuma azumi ne wanda yake na nafila. Babu ko shakka idan mutum zai samu iko ya daure ya cije, shiga aljanna sai an cije domin mu samu mu ribaci wa'annan kwanakin. Wannan shine abin da yafi ga wanda bai samu dama ba, shikenan ya daure ya yi na ranar Arfa din. Na ranar Arfa ai wanda an gafarta masa zunubin shekarar da ta gabata da wacce za ta zo.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku yi aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook. Dala FM Kano, idan kun je za ku tarare da shi a wallafe, har ma jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
Da musoma da ra'ayin Ibrahim Yadakwari da ya ce za mu yi domin ai ibada ce, ita kuma ibada domin ladan Ubangiji ake yin ta. Fatan mu dai Allah ya bamu rai da lafiya. To amin Ibrahimu. Muhammad Basir Lauta Yabin Kura ya ce Baba Suda za a daure a yi daga bana ai sai baɗi. Alhaji Abdulrashid BBC ya ce za mu jarraba idan mun samu dama, idan babu Allah ya bamu ladan niyya. To amin. Salisu ta sauƙi ya ce wallahi Baba Suda ni ma ina son na yi amma rana ta yi yawa, sai dai Allah ya bamu ladan niyya. Sammani Alhaji Musa ce to ai dama Baba Suda ita aljanna ai ba a samun ta a kwance, haka za mu daure mu yi ko da ranar arfan ne. Bashir Abubakar Tukuntawa ya ce Baba Suda insha Allahu za mu yi guda 10 nan, amma in 10 bai samu ba Sai mu yi iya na Arfa ɗin. Mu dakata da karanto ra'ayin naku da ra'ayin Khadija Yasmin da ta ce insha Allah da yardar Ubangiji idan muna da rai da lafiya a haka za mu yi. Fatan mu dai Allah ya sassauta mana kafin lokacin, ya hayyu ya mu. Akwai saƙon Mariya Kamis da Hauwa Adam da Junaidu Mai Sabo da Faruku Musa Iya da Maryam Ibrahim Adam har ma da Sultan Yahuza Gagarawa da Sabiu Dan Hajiya da lokaci ba zai ba mu damar karantowa ba.
To madalla, an gaida Abdulkadir, kuma kafin mu biya ta kasuwa mu ɗauko talla, za mu fara tsayawa a masallacin Juma'a na Masjidil Quba da ke Tukuntawa, mu karɓo huɗubar Juma'ar ta bakin limamin Malam Ibrahim Abubakar Ɗan Tofa, wadda ita ma ta mai da hankali akan kwanaki 10n farkon watan Zulhajjin.
Wato Allah yana rantsuwa da wannan darare guda 10 su ne na wannan watan. To maza Allah yake cewa ba wani aiki na gari da Allah ya fi son sa fiye da kai aiki a wayannan kwanuka guda 10 nan. Sahabbai suka tambaye manzo Allah har jihadi, ce ko jihadi ne mutum, sai dai wanda ya tafi jihadi bai dawo da ransa ba, bai dawo da komai ba. Amma dan mutum ya je jihadi ya dawo da ransa, to in kai aiki a wayannan kwanukan Allah ya fi ƙaunarsa da wancan jihadi. To wasu bayan Allah sukan azumci kwanan nan guda ɗaya har zuwa tara. Tara ɗin nan ita ce ranar Arfa, wadda annabi ke cewa mafi alkhairi wani shine ranar Arfa.
To ga azumin yana zuwa, ga kuma lokaci na zafin rana.
Ai zafin wutar jahannama da zafin rana, malam, wane ne yafi wannan? Kada zafin rana ya haka, sai dai wanda ya san ina da cuta ta alsa ko kuma wanda zafin rana zai kai shi zuwa wani halaka. Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Ka auna kanka, ka fa sanin kanka, in ka yi zaka cutu, to musulunci bai da wannan ba.
To kuma tun da kwanaki 10n farkon sun zo lokacin ana zafin ranar, su kuma limamai masu doguwar huɗuba da doguwar ƙira'a suna cikin sanyin fankar rufin masallaci, wasu ma AC ce, su kuma mutane suna cikin zafin rana sai gumi suke yi, to su kuma yaya kenan?
Ni bana daga cikin wannan wanda suka samu kansa irin wannan. Manzo Allah damun a cikin wasiyarsa an sa akwai lokacin da ya tura Mu'azu bin Jabal, sai wata rana zai ja musu doguwar sura, sai wani matashi zai je iban ruwa a gonarsa, in katsa sallarsa ya je yi sallarsa guri ɗaya, sai aka gaya masa, ya ce cewa ka zama munafiki, zan je in ga ni ka hutar da kanka, ni zan je in gaya masa. Manzo Allah ya miƙe yake cewa ashe a cikin ku akwai masu koran mutane, wanda zai yi mutane limanci ya tuna a bayansa akwai rarrauna, akwai mai shekaru, akwai mai wata buƙata. Saboda haka waɗanda suke irin wannan a wannan yanayi ko lokacin ruwa, wani lokacin ma za ka ga ana huɗu maliman ya jago goso ana ruwan sama, ba gwaninta ba ne ka wahalar da mutane.
To Allah Ubangiji ya sa an faɗaka. To nan kuma wani mai tallan mangwaro ne karo da maƙudan kuɗi dami-dami ya tsinta. Kuma sai ya zo yana cigiyar dan Allah da ma'aiki mai su ya zo ya karɓi abinsa, kar ya bar shi da jangon alaƙaƙai a lahira su zame masa ciwo.
Sunana Musbahu Ibrahim, sana'ar mangwaro nake a Sabon Titi. Kuɗin maƙudai aka rasa masu hi. Ni yanzu fata na Ubangiji Allah kawo mai kuɗin nan a bashi kuɗinsa.
Allah sarki, kai ka ji bawan Allah, ga kuɗi maƙudai amma ya fi son na mangwaransa.
Eh, na fi son su.
Me yasa ka fi son na mangwaro?
Saboda hankali na fi kwantawa da su.
To ai dama duniyar hakan take, wani na bin haram tana gudu, wani kuma halak ɗinsa yake so duk ƙanƙantarta. Za mu je wajen wasu na Suleiman Ɗanladi, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumuntar a wannan makon akwai batun da gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da motoci da babura masu amfani da iskar gas ta CNG har da kuma wutar lantarki domin samun sauƙin sufuri a arewacin ƙasar nan, yana ciki har da nan jihar Kano. Har ma aka jiyo gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yana cewa shirin zai samar da damammaki masu yawa a fannoni daban-daban wanda suka haɗa cibiyar sayar da gas ɗin na CNG da wuraren cajin motoci.
Har ma da gurin gyaran su da cibiyoyin sauya tsarin motoci zuwa na CNG, inda mutane ke cewar masha Allahu, aiku an taimaka. Su kuwa wasu cewa suke ya kamata a fito da su da warware su fara aiki, kuma ya kamata mutane su san an samu sauƙi ta hanyar ragin kuɗin mota ga duk wanda zai hau su. Labarinmu da ke biye masa baya kuwa shine labarin da wasu daga cikin maniyyata aikin hajjin bana daga nan Kano suka fara tashi a yau Juma'a. Maniyyatan da suka fara tashi sun fito ne daga ƙaramar hukumar Dala, Fage, Gwale da kuma Ungogo, inda mutane ke cewa masha Allahu, Allah ya sa ya aikin hajji karɓaɓɓe. Wasu ko bayyana ra'ayinsu suke da cewar maniyyata ya kamata a dage a jure a ibada, ba wai a tsaya ɗaukan hotuna ba. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To a nan kuma fitacciyar cibiyar bayar da magungunan gargajiyar nan a tsarin Musulunci a zamanance ta Mamman Islamic Health Center da ke Ɗorayi garejin Kamilu Bostop ta sake shirya gabatar da tallafin duba marasa lafiya a kyauta, bisa sahalewar wata baiwar Allah wacce ta ɗauki nauyi, don haka ake sanar da dukkanin masu fama da lalurori iri daban-daban na fili da na ɓoye, da ma waɗanda suka shahara wajen wahalar magani kai har ma da sauran cututtuka na yau da kullum, da su ziyarci cibiyar ta Mamman Islamic Health Center da ke Ɗorayi garejin Kamilu Bostop a ranakun Asabar da Ladi masu zuwa. Kati kawai za a yanka akan ₦1,000 kacal, amma dukkanin gwaje-gwaje da ganin likita da ma kuma maganin kowace irin lalurar mutum da za a bayar kyauta ne. Domin ƙarin bayani ko kuma ɗaukar nauyin wanda za a sake yi a nan gaba ga 'yan siyasa, 'yan kasuwa da kamfanoni da ma dukkanin wani mai neman lada, sai a kira lambar waya 08060250051. Allah Ubangiji ya ƙare mu da lafiya. Za mu jalin zamun sukuwar farin dokin shirin na Juma'a iya haka. Husna Suleiman Ɗanladi ce ta ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.